Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar baki ɗaya. Ina muna fata alkhairi, ina gaida ku. ‘Yan uwana, mu zo mu gaya ma kanmu gaskiya. Waɗansu waɗanda suke nan ga magana suna ca'i ana son a ɓata dangantakan Nijar da Najeriya. Yanzu mu yi kanmu shari'a da kanmu. Da Nijar da Najeriya, wane ne ya ci zarafin wani? Da Nijar da Najeriya, wane ne ya yi tarayin ƙin wani? Da Nijar da Najeriya, wane ne ya saki hannun wani? ‘Yan uwa, mu bar barin 'yan siyasa suna unhwani da mu don su cimma wata manufar da suke son su cimma. Mu bar barin 'yan siyasa da karnan Turawa da wannan ɓartayi wasu daga cikin azzalumai waɗanda tare da su an kai haɗin kai, an ka kai Nijar yadda take, aka ci zarafin Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, wallahi mu sani ba mu da wata ƙasa da ta hiye muna Nijar. Mu sani da cewa duk kuɗin da gare ka wata ƙasa, idan ba ƙasar kake da shi ba, na banza na. Duk jin daɗin da ake yi wata ƙasa, ka san da in ba ƙasar kake jin wannan daɗi, wannan na banza ne. Na ga ana ma wasu ‘yan maba cikin ‘yan siyasa, don mu ba mu kiran su ‘yan siyasa, sai dai mu kira su ‘yan maba. Suna cewa wai Nijar ta je ta sasanta da Najeriya. Yanzu tsakaninku da Allah, mutum ne zai zakkuwa ya canye maka gonarka, ya sa bisashe cikin gonarka su canye, ya zo ya hana maka ɗumi, ko kuma a'a, mutum ya zaka ya yi maka ɓanna, sai kuma ya hana ma ka yi magana, sai kuma kai da an kai ma ɓanna, kai za ka zo ka nemi gafara. Da mu da 'yan Nijar da 'yan Najeriya, wane ne ya kamata ya durƙusa gaban wani ya nemi gafara? Wallahi idan ana son mutunci, idan ana son girmamawa, idan ana son 'yan Najeriya kada laihin shugabanninsu ya same su, to 'yan Najeriya su ya kamata shugabannin Najeriya su zaka su gurhwana su nemi Nijar gafara, su nemi 'yan Nijar gafara, saboda sun ci zarafin 'yan Nijar, sun sa 'yan Nijar cikin kunci, hana magani shigowa cikin Nijar. Mutum da sun karasu, 'yan yaran da sun karasu likita da marasa lahiya wanda sun karasu suna da yawa. Sannan radda an kace wuta ta lantarki ta Najeriya, akwai mutanen da suke da oxygen wanda dole sai da wannan wuta suke unhwani. Kaga sun rasu sakamakon mutuwa da sun kai rashin babu oxygen. Dan ku 'yan uwana 'yan Nijar, mu faɗa ma kanmu gaskiya, mu bar biye 'yan siyasa. Wallahi 'yan siyasan nan da kuka gani ba ruwansu da ɗan Nijar. Abinda a ruwan ɗan siyasa, siyasa tana taimaka ma mutum uku ne. Na ɗaya, wanda ya iya mabanci, mai yi musu mabanci, suna taimaka mai. Na biyu, suna taimaka ma mawaƙi, mawaƙinsu wanda ke musu waƙa, shina yabansu, su suke taimaka. Na uku, suna taimaka ma wa junansu, sai ga an ƙirƙira farti kaza, a zo a yi aliye, a zaka dan a cuci ƙasa. Wannan uku su kaɗai ne 'yan siyasa suke taimaka ma, amma bayansu ba wani wanda ɗan siyasa, talaka dai bai san da ɗan siyasa ba, malamai ba san da 'yan siyasa ba. Abin da sun ka sani, ko mai kuɗi yake, sai ka yi aliye da su, ka bi ra'ayinsu yanda suke so. Idan kana son kuɗinka da su yi zarginka, su durƙushe maka talauci, su sa talauci cikin kuɗinka, su sa ka kariya, wannan dole sai ka bi su, ka yi ma'amala da abin da suke so, ko da kai baka so ne. Wannan shine siyasa. Dan ku 'yan uwana 'yan Nijar, ku farka, wallahi ku cire tunanin cewa Najeriya da Nijar duk ɗaya muke. Na ɗaya, 'yan Najeriya su suke unhwani da Nijar. Wallahi kashi 40 cikin 100 na 'yan Nijar suna unhwani da Najeriya, kashi fiye da 80 ko 100 suna unhwani 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Wallahi abin da muke so mu gani, mu farka 'yan Nijar, mu so ƙasanmu Nijar, mu san da ba mu da wata ƙasa sai ƙasanmu, mu cire siyasa. Lokacin siyasa idan ya zo, kana da ra'ayi na ɗan ƙasa innocent, ka tafi ka biɗi wanda kake so, wannan ra'ayinka ne. Amma lokaci na a ceci ƙasa, to ya kamata kowa ya ceci ƙasa, kowa ya ka haɗin kai ƙasa. Tururuwa ta ce ranar takaici ake cire kai. Mu yanzu inci muke nema, incinmu muke nema.
Mu haɗa kawunanmu, mu raba kanmu da 'yan siyasa, mu raba kanmu da karnan Turawa, mu raba kanmu da waɗanda suke son su kama ƙasanmu ci baya. Yau Najeriya a bada kumya, duk abin da Nijar ta yi ma Najeriya, Najeriya ta manta. Wai sai Najeriya yau take tare da maƙiyanta waɗanda suke zuzzura Turawa. France ba ta yi renon Najeriya ba. Najeriya an ba su incin kai su da ƙasar an ba su incin kai su da ƙasar Indiya, ɗaya rana an ka ba su incin kai. Yau a duniya ƙasar Indiya ita ce ƙasa ta biyar, ƙasa ta huɗu nake son cewa, wajen kayan yaƙi, wajen tattalin arziki, tana cikin ƙasa 10 wanda ake ji da su. Yau ina Najeriya? Najeriya, ku yadda mutuncinku wanda haku ke raida wai Faransa tana juya ku kamar waina. Mutanen Faransa dukansu mutum miliyon 70 ne da wani abu. Najeriya kuna da miliyon kusan 200 da wani abu. Don ku bar da ƙasar Faransa tana juya ku. Don ku ƴan uwana ƴan Nijar, wallahi mu shiga taitayin mu. Mu san cewa mu ƴan Nijar nan mu ne, ba wani wanda hi mu son ƙasar mu Nijar. Ba wani wanda zai hitowa wani shashasha ga wata ƙasa hice shi zai so muna Nijar mu. Mu ne ma son Nijar, kuma mu ya kamata mu so ƙasar mu. Wallahi ba wani ɗan ƙasa wata ƙasa da zakwa ce shi yana son Nijar na hiye da mu 'yan Nijar. Ba mu da wata ƙasa, Nijar uwan mu ce. Nijar ya kamata 'yan ƙasa 'yan Nijar, wallahi mu shiga mu waye makan mu juna, mu ɗebe ƙabilanci, mu ɗebe ɓangaranci na cewa a'a ba ɗan shahata na a gwamnati ba, a'a ba dangena na a gwamnati ba, a'a ba iri na na ba, ni ne a Bahaushe ko ne a Buzu ko ne a Bazabarme ko ne a Bihillace ko ne a Babarbare ko ne a Balarabe, in ce a'a tunda ba iri na na a bisa mulki ba. A'a, mu ƙasa abin da muke so zaman lahiya, a kula da talaka, a kula da lahiyar talakawa, a kula da santé, haraka na magunguna da sauransu. Don ku ƴan uwana, wallahi wagga tahiya da ake ta Nijar, wallahi mu ba da hannu mu rungumi wannan tahiya da muke. Kada mu raida ɗaiɗaikun mutane, kada mu raida 'yan barandan Turawa, kada mu raida 'yan barandan Yahudawa su zaka su rikita mu. Yau kun ga da sun ka rikita Najeriya, Najeriya ta ruɗe, Najeriya shugabannin su ruɗe, ba san aikin da suka yi ba. Hawai ƙasar Faransa ta take unhwani da su dan a cuta ma maƙociyar ta Nijar. Sun manta yaƙin Biafra, Nijar ta ɗobo ma Najeriya incinta, Nijar ta kwashe makamanta. Najeriya da ba ta da makami ko guda, kuma an samu takunkumi da cewa kada a ba ta makami dan 'yan Biafra su samu su amshi ikon Najeriya, su raba ƙasa biyu. Kuma idan ba raba ƙasa biyu ne a ajandar su ba, idan sun ka amsha wannan yanki na Biafra, za su hito su amsha Najeriya baki ɗaya. Wannan lokaci shugabanninmu sun kace ba su raida ba, ɗan Najeriya da ɗan Nijar duk ɗaya na. Ku tahi matasa, ku hito ku ɗauki bindigogi, ku tahi ku kama ma Najeriya. Aka kama aka amso ma Najeriya incinta. Yau wai mu 'yan Nijar mu ne makiya ga Najeriya. Kai, wanga shugabanni na Najeriya su ruɗe, wanga shugabanni na Najeriya sun ga arkane, wanga shugabanni na Najeriya sun cuci 'yan arewa, 'yan arewa kuma ku kun ka cuci kanku. Na bar ku lafiya 'yan uwana 'yan Nijar, ku yaɗa wannan bidiyo ya shiga ko ina, ya shiga ko ina cikin Nijar. Alfahari na ƙasata kaiwa, alfahari na jin daɗi ƙasata Nijar kaiwa. 'Yan uwana, mu so ƙasar mu Nijar, mu so CNSP, mu ba da goyon baya baki ɗaya.